Idan kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, idan ba ku manta ba, a satin da ta gabata mun zanta da Malam Musa Ibrahim, wanda shine babban mai kula da makabartan Bashama Road da ke nan cikin garin Kaduna, inda ya koka game da halin da makabartan ke ciki. To a wannan karan ma Malam Musa ya ƙara garzayowa cikin shirin Gari Ya Waye, inda ya ƙara kokawa game da barazanan da suke fuskanta na rashin hanyar da ruwa ke wucewa da kuma yadda ciyayi ya yi musu yawa a wannan makabartan.
Magana dai guda ɗaya ce, ita makabarta ta Bashama Road. A matsayin da muke a yanzu, mu da muke da rai, a ce musulmi su zo daga bakin Bashama Road da ya Tudun Wada, sai mun ɗauki gawa a ka mun shiga cikin makabarta, saboda kawai mun wayi gari cewar an kasa gyara hanyar da makabartan. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ga musulmi. Kullum dai abu ne guda, malamai suna jina, suna kuma zuwa jana'idan nan, musulmi mai makama adalci.
Kai tsaye, me kuke so a yi ma makabartan nan ne?
Makabartan yanzu ma nan da sati ɗaya zan kira ka, ka ga abin da mutanenmu suka so mu yi. Yanzu mun so mu haƙa rami da kanmu. In mun haƙa rami na lambatun inda ruwa yake bi, mun kira injiniyoyi daga wani wuri sun taimaka mana ga hanyar bi. In mun haƙa in ramin, duk wanda yake da wani abu, ko mace ko namiji, a cikin garin Kaduna da sauransu, musulmi, farkon abin da ya dame mu yanzu bulo ɗin na siminti. Idan mutum ya kawo bulo, a injiniyoyi sun gaya mana wannan makabarta za ta ci bulo kamar 4,000. A hanyar shiga makabarta na abu ɗaya take buƙata. Matukar aka fidda lambatun ruwan nan ya daina hawa, maganan kwalta ko wani abu bata taso ba. Amma daga nan za a shiga har kusa da police station na Gidan Gayu, inda ta hada hada Oriya Kwata kenan. Za a shiga a samu wurin kiliya matuƙar dai an yi lambatu.
To daga bisani ne muka garzaya domin jin ra'ayoyin al'umma game da mahimmancin kula da waɗannan makabartun. Ga yadda zantawa tamu da al'umma ta kasance.
Kun sunana Alhaji Ali. Wato a gaskiya muna wani kuskure daban wanda mutane in ka zo ka ga yanayin yadda mutum ya gina gidansa, tamkar ba zai bar gidan nan ba, kuma ya manta da ainihin gidansa shine makabarta. Tunda duk ƙarshen rayuwa dole nan za a kai ka. Amma yadda muke buris mu manta da duk wasu al'amura na makabarta, abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya muna kuskure ba ƙarami ba, muna kuskure babba, domin idan ka je makabartun nan za ka yi mamakin ka ga wasu abubuwa da suke faruwa. Za ka je ka ga kabari, wani gurin ya yi rami, wani gurin ma dabbobi suna bi. Wannan duk aiki namu ne wanda ya kamata mu ɗauka, mu ɗabbaƙa, mu sa wanda a ce ko duk sati ko sati 2 ko duk wata aƙalla za mu je makabartan nan mu yi gyare-gyare, domin me? Nan ne ainihin gidanmu, nan ne makomarmu, kowa nan zai koma.
Kan sunana Kabir Alo. Wato akasari mutane sun ta'allaka a matsayin zaman duniya kuma suna manta da gobe kiyama. Kowa ka gani kawai ha maza ha mata, ya zai samu kawai, halacce ko haram. To akasarin mutane za ga sun zo ko ta yaya su gina gidan da suka ga dama su shiga, ko wanne iri ne, komai tsada shi, amma makwancin da za su koma gobe kiyama ba sa tunanin shi. Kuma duniyan nan koyo ko gobe ne, yanzu yanzu nan zaka iya baranta ka tafi, shikenan shikenan, wata dai labari kawai. Yawa ba mai iya abin sai wannan ya tuna da kai ko 'ya'yanka ko wani ya tuna da kai a ce Allah ya ci kanka. To abin da ya kamata mutane su yi, su koma ga Allah. Idan sun koma ga Allah, Allah zai cece mu. Yawa kuma duniya za ta yi kyau, mutum lahira shi ta yi kyau.
Sunana Muhammadu Sani. Gaskiya akwai ƙalubale da daman gaskiya kan malamai da kuma mu mabiya malaman. Na farko, tsakani da Allah, mutane ban san ma me addini ba. Shi dama abin da ake so Allah a yi aure a hayayyafa saboda mutum ya bar baya, bayan su ne nuna soyayya ga mamaci in ya rasu. Abin da yasa na gaya ma haka, ni yanzu misali a kaina, na je na ziyarci matana dan mun tsauna tsawon lokaci ita Allah ya mata rasuwa. To haƙƙi ne na rataye a wuya na in je in dinga ziyartar ta kullum, in ga halin da kabarin yake ciki, in mata addu'a da iyaye da sauransu. Amma mafi yawancin mutane ba sa yi, ba su ma san shi ba.
Sunana Sa'idu Yunusa. To wannan abu dai kowa ya yi zai yi wa kanshi ne, domin duniyar nan ba wai za a zauna ba ne, ka san cewa za ka koma can. So in dai yiwu ko kuma son samu ne a ce ko da za ka yi ƙoƙari akan zaman ka na duniya, don zaman shi ma sai kana neman wani abu shine za ka iya kaɗan yi rayuwa daidai bakin gwargwado. Amma a kula da can ɗin yana da kyau, a tsaya tsayin daka ga an gyara makabartun nan. Ba wai sai ka ba da kuɗi ba, za ka iya zuwa irin gyaran ciyawa ɗin nan da waye, ka yi aiki da hannunka in baka da abin da za ka ba da. An kuma kana da abin da za ka ba da, bai zama dole sai ka je ba, za ka iya ka ba da wani abu don waɗanda za su je ko da ruwa ne a samu da wannan kuɗi da ka ba da a sayan musu. Don haka yana da muhimmanci sosai, ya kamata mun yi bacci ne mu farka mu san me muke ciki.
Alhaji Awal Rogo, a zahirin hakikanin gaskiya, barin irin waɗannan makabartu da kuke ganin sa abu ne na kowane bil'adama da kake ganin sa na nemi komarsa.
Ya kamata a ce an yi muhimma, an himmatu, an gyara ainihin makabartu nan, a kula da ainihin inda mutum zai koma makomarsa. Yawanta ainihin wannan gine-gine da ake yi na ainihin ƙawata gidaje ba hi ba ne makomanmu ba. Wannan rayuwa da kuke ganin ta gashi na mutuwan nan, ko yanzu ne ko an jima, a gurguje lokaci ke ƙara cika. To abin da nake ba da shawarar ainihin yan uwan musulmi, ba wani ne zai zo fa imana ba, ko ba gaskiya, mu da muke na unguwan da ainihin musulmi yan uwan mu ya kamata a ce mun tuna, mun zazace, mun taimaka, an taimaka wurin ainihin makabartu namu, don Allah don san ma'aiki.
To wannan babban ƙalubale ne ga al'umma baki ɗaya, da fatan dai al'umma za a daina tsayawa ginin muhalli na ƙawa kaɗai, a dawo a ringa kula da makabartu da kuma su masu kula da makabartun, domin shine gidan kowa na ƙarshe. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya